Masu hikima sun ce babu yadda za a yi a yi cin amana sannan kuma a samu galaba. Saboda ko ba komi, duk wanda ya bi hanyar gaskiya, to sai dai ya wahala na wani ɗan lokaci, to amma babu yadda za a yi ya ji kumiya. Yayin da shi kuma wanda ya bi ‘yar sauƙi yana ganin ya tsira, ita ce hanyar ƙarya. To ya ji daɗi na ɗan wani lokaci ƙalilan, amma abin da za ya biyowa baya baya da kyawu sam sam sam. To shi ne sannan a hankali abin da muke gani yana faruwa nan da can a sassa daban-daban na ita wannan ƙasa tamu mai dubun albarka. Tsawon watanni 35 da ake ci gaba da garkuwa da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, gami da mai ɗakin shi, Minista Hamma Adamu Sule, ɗan gwagwarmaya Musa Tchangari, da kuma 'yan jarida da sauran dai 'yan gwagwarmaya nan da can a sassa daban-daban na ƙasarmu. Garkuwa ce ake yi da su irin ta babu gaira babu dalili. Maganar da kullum muke faɗi muna ta ƙara maimaitawa ita ce muna zaune lahiya. Babu li babu la, babu laihin zamna ballantana na tsaye. Ƙwarorin mutane su ne suka zo suka kitsa tuggu da makirci domin biyan buƙatar kansu. Sannan suka yi kwanci kwancin kwana suka sharara ma 'yan ƙasa ƙarya babba wadda take kekiya. Kuma abun baƙin ciki gami da takaici, har yanzu sun kasa su ankare su lura su gane cewa hanyar da suka ɗauka ba mai ɓullewa ba ce. Su da kansu sun sani kuma sun gashi, sun kaɗa, sun raya, sun ciru, sun ƙullu, abin ya ƙi tafiya sam sam sam. Yanzu ku dibi jerin mutanen da suka taho suka yi ca, suna tama suna yin murna suna jin daɗi. Wai an kifar da gwamnatin demokaradiyya ta zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Wasu kuma su faɗi suke yi da babban murya ca a'a, su da jin daɗin su wai tarayya ce aka yi ma juyin mulki. To ina ta je ta zo? Sai suka ga dai har yanzu dai tarayya ce take nan tana ci gaba da washagale wallanta ɓangaren ta wanda ya lalace. Shine muke cewa tarayya el putschiste. Ai dalilin kenan ma aka kafa wagga jam'iyyar siyasa ta CNSP tarayya. Ai duk mai hankali gami da tunani, sai dai in ya ƙi Allah, ai yana ganin abin da ke zuwa yana dawowa. Ina aka taɓa gani a tarihin duniya a yi ma jam'iyyar siyasa juyin mulki kuma mayya mayya gasum gasum daga cikinta su hito suna tuma suna jin daɗi suna taɓawa, kuma har da dama daga cikinsu su hito suna sheri, suna ƙazafi, suna zagin abokin da suka kwashe sama da shekara 33 suna gwagwarmaya irin ta siyasa tare da shi. To ai daga nan ya kamata mutane su yi kansu karatun ta natsu. To yanzu 35 wata da aka yi, Nijar gaba ta ci ko baya? Waɗanda aka kitsa al'amarin ta da su da yawa ga sunan sun komo suna ta tona asiri. Wasu suna neman yahiya, wasu suna cewa sun gane kuskurensu, wasu kuma har yanzu suna ta dulmiya suna karawa, suna ta buga kai ga bango yana fashewa, amma suna shahe jini dibin suke zuwa ce. To yanzu sannu a hankali gashi nan sun koma tsakankanin su, su 'yan jam'iyyar siyasa ta CNSP tarayya sun fara yi ma junansu tonan asiri da cin mutunci. Yau ka ji an ce an kama wanga gubernar, an yi mai ɗan maɗin ɗimi, an tafi da shi DGDSA da ɓoye, har an sako shi, wasu ba su samu labari ba. Ai ba gubernar ɗaya ba, gudan gubernar kaɗai na mai aka yi ma haka nan ba. Yanzu gashi jiya kusa Garance, magajin garin birnin Yamai na su sojojin, ba kai shi gendarmerie ba. Ba a jin ta ga bakinmu, duk abin da ya rabu ɗai shi kai. Su tsakaninsu za su hitawa su faɗi dalilin da yasa aka kai Garance gendarmerie. Miyayye sata kuɗi ce, wani al'amari ne, tuggu da makirci ce, Tchiani ya so ya birkice, ƙaƙa aka yi, me abba a yi ba, su da kansu za su faɗin kome. Ai sai ka gani an kame mutum, sai ka ji an ce ai ba a faɗi sai landi.
Wai aka kama mutum ran samedi ko kuma aka kama shi ran dimanche, sai su ce wai ba su faɗin abin da yasa aka kama shi sai ran lundi. Kan ku ake ji da muka ce muku ƙarya ce ake ma ƙorama ruwa na rahi, ba cewa kuka yi a'a a bar biyar zancen mu wai ba mu son ƙasa. Akwai wanda ba ya son ƙasa kamar ku da kuka yamutsar da ita tana zaman ta lahiya? Akwai wanda ba su son ƙasa kamar ku da ke ga sace dukiyar al'umma? Sata ga ta nan ga hili ƙarara kuna ta yinta. Yau talaka har ya rasa inda za ya tsugunawa. Akwai 'yan ta'addan birni da 'yan ta'addar daji. 'Yan ta'addar daji suna ga amsar zakka, suna matsa ma talaka, suna ta hirgita shi, su kore shi, su watse mai shi gidaje, su raba shi da gonakin shi. To haka 'yan ta'addan birni su ma su bige ma talakawa gidajensu, su amshe musu kuɗi, su sa su biyan zakka, banda patente da taxe waɗanda aka sani a gwamnatance, aka ƙirƙiro sabbin hanyoyi na amsa kuɗi ana sace su. Tunda wannan gidauniya ta Labasanni masu amsa waɗannan kuɗi ɓarayi ne. Ku bincika ku gani su wane ne daga cikinsu ke aika kuɗi Najeriya tsakanin Kano da Kaduna ana gina musu gidaje, ana musu estate. Al'amari dai kuna gani dai hanyar da ya ɗauka. Ɗiyanmu jami'an tsaro FDS da ƙannanmu da jikokinmu, muna musu addu'a Ubangiji Allah ya ƙara ba su agaji da kanshi da kanshi. Saboda abin da ke faruwa cikin kwanan nan baya da daɗin ji ballantana gani. Ku diba cikin watan Mayu, tun daga ranar 14 har zakkuwa cikin watan ga na Yuni. In aka ce wata guda, ku diba adadin jami'an tsaro FDS kin da aka kashe, ɗaruruwa ne. Ku diba jimillar kayan aiki, albarusai, bindigogi, ɗaruruwan motoci tsakanin waɗanda aka ƙone, tsakanin waɗanda aka ɗauke. An yi Kirtashi, an yi Garbunya, an zo an yi Mai Hanna, an yi Inates, an yi Bani Bango. Inates kin ga da Cani ya yi kwabai da ita ce saboda al'amarin da ya faru 10 ga watan Disamban 2019, ya ce wai saboda shi ya aiwatar da juyin mulki. Cani, Allah ya gwada maka aya. Ka ce kai ne, Allah ya gwada maka ba kai ne ba. Allah shi kaɗai ya kai can, shi kaɗai yake kuma baya da abokin tarayya. Kun yi tsahin, kun yi borin, an yi mashirkancin, an yi ma Allah kishiya, an raba zumunci, an watsa tsarin zamantakewar jama'a, kun yi komi kuma shi kenan sai Allah ya ƙyale ku ku ci bilis. Cani, da kai da tarkacen da ke tare da kai, kana ganin cewa jama'ar da ke kuka dare da rana, sahiya da maraice, suna ga zub da hawaye. Jinin mutane yana ta tsiyaya dare da rana, birni da ƙauyuka. Kana ganin ka tsira, ka shige cikin ɗaki kai wa ba abin da ya sha maka kai, ka ɗauko sojojin haya na Sadat da sojojin haya na Faganar. Yani ai barin kashi ciki baya maganin yunwa. Duk wanga arka ne da kuke nan kuna ta gana ma talakawa bayan Allah. Munafikai daga cikinsu sun ƙi ganewa, sai kaga ana gallaza ma mutane, ana cizguna musu, ana zauwa ana kashe su. Wai sai ka ji mutum yana cewa wai waɗanga masu albarka, wai gwamnati mai albarka, mai adalci. Ina adalci yake? Kai yanda ke kiran gwamnati mai adalci, inda Bazoum ubanka ne, inda Hajiya uwarka ce, inda Musa Cangar babanka ne, inda Hamma Sule babanka ne, inda sauran 'yan jarida da sauran 'yan gwagwarmaya da ake kamewa ana liƙe su ba li ba la. Inda 'yan gidanku ne, inda yannanka ne, inda ƙannanka ne, kana zauwa ka ce Cani yana da adalci. Kai jama'a, wallahi a rinka tsoron Allah. Gayin gaskiya baya hana abinta. Nijar ta ga arka ne, ta lalace, ta galabaita, wallahi a tashi tsaye. Cani ya dabirce bai san inda shi kai ba. Wanda ya sa shi ya dabirce bai san inda shi kai ba. Waɗanda suka taɓa suka biyo suna tamaha wani abin ƙwarai ne, sun dabirce ba su san inda suka yi ba. Yanzu hatta kai ga mutane sun fara cewa ai wai a dakatar da alƙunutu haka nan. A'a, a ci gaba da alƙunutu dai, tunda ga ta nan tana yin aiki. Masu ba mu ana ba su. A ci gaba da alƙunutu, a yi ta yi duk wanda ya zalunci ƙasar ga, wanda ya cuce ta, wanda ya sa al'umma kuka, wanda ya sace dukiyar ƙasa, Allah kai mana maganin shi, tunda kana ganin shi ka kuma san shi. Don me za a daina alƙunutu? A ci gaba da yi. Maƙiya ƙasa, Allah ya tona musu asiri. Waɗanda tana zaman ta lahiya suka walakanta ta, suka tozarta ta, suka sa fitina da rarrabuwar kanu cikin zukatan jama'a. A ci gaba da alƙunutu, Allah ya tona musu asiri. Duk wanda ya saci dukiyar ƙasa, Ubangiji Allah ya wargazar da ita, ya lalata ta, ya hana shi cin moriyarta.
A ci gaba da wadda addu'a. Allah ya ce eh, wasu su zo su ce a'a, abin da Allah ya hana, wai a ɗarme in ƙarya gindi, a yi mursisi, a yi kebe mai mutane su ci idan kare ba kunya ba tsoron Allah. Ana ganin ƙasa tana ta gayyara tana ƙarawa, wai kowa a'a, shi tun da dai ba shi ba ne abin ya shafa, a'a, shi ba ruwan shi. Wai mutane suna yin abin ga da ake ce ma wai jifa in ta wuce kanka, kuma sai a ce wai muna cikin ƙasar musulmi. Jama'a, ƙeta, hasada, baƙin ciki tana cikin zukatan jama'a, tana ta gurgura su sannu a hankali, idanunsu sun makarci. Har jama'a, duk ƙasar da babu gaskiya da shari'a, ƙasar da babu gaskiya da amana, wallahi Allah wannan ƙasa fa sai abin da Allah ya yi. In mutane suna gaya mu kansu gaskiya, su gaya mu kansu gaskiya. Allah baya sake mu sai in mu muka sake da kanmu. Sai an tashi an yi aikin alheri, an gudani miyagun ayyuka, amma kullum ƙazahi nan, ƙazahi can, sheri. Mutane suna nan suna ta haddasa fitina, suna ta ta'asa, suna sata, suna ga sace dukiyar al'umma. Wai amma kullum da an tashi magana, kwaran shi ta mana masa, kwaran shi ta mana suri. Wai tsananin masu raina mutane fa, kai kare masu raina hankalin al'umma. Su sun kwashe iyalinsu sun kai kwaran shi duk sun ɓoye. Wai amma wai sai don rashin kunya wai suna ce ma mutane ai kwaran shi na can tana cikin matsala, wai saboda irani hukin Nijar. Kai da Allah ka diba rashin kunya jama'a. Kai mai faɗin wagga magana, wallahi ka je ka nemi magani, ka je ka sha magani ka samu lafiya ga jikinka, ya hiye maka ka zo kana ta ƙaryayyaki kana ƙarawa. Kullum ƙarya ta ki ƙariya, ba a gina ƙasa da ƙarya. Ƙarya an yi ta yi, an yi ta yi, wata 35 kuka yi kuna yin ƙarya, duk Allah ya walwale ta. Kuka ƙulla wagga kuka walwale ta, kuka ƙulla wagga kuka walwale ta, ga shi nan dai ba kunya ba tsoron Allah. Gobe in kuka ce abu kwari ne, jibi ku kuma ku ce baki ne. Sannan kuma muna ƙara jan hankali zuwa ga 'yan uwanmu 'yan ƙasa 'yan Nijar, musamman ma waɗanda ke ganin cewa kamar an samu su wata riga ta iko, 'yan hokon sai ta 'yan Nijar mazauna ƙasashen waje. Kun ga wannan takarda ta Abubakar Sangare, wallahi mutane su yi hankali. Espionage fa doka gare shi, kamar yadda abin da ake ce ma espionage, leƙen asiri, shiga shara ba shanun jama'a. Ka ɗauki wai sirrin mutane, an sa wai sirrin mutane, an maida ko agent secret espionage cikin ƙasashen mutane. Wallahi duk wanda aka kama cikin ku sai ya ɗan gaya ma aya zaki. Duk wanda kuka yi ma espionage ya tafi ya kai ƙarar ku ƙasashen da akwai doka da oda, wallahi sai an kama ku. Kuma kawai haka banza wohi a lalata muku zama da jama'a, kuna zaman ku da ƴan uwanku, wai a maida ku munafikai cikin jama'a. To na rance da Allah, yanzu da kun zo cikin taron jama'a za ku ga kowa ya gum da bakin shi, ana ja da baya da baya, sai a ce ku tsaga munafiki na. Da ranka ana gudun ka kamar gawa. Wallahi mutane su komo cikin hayyacinsu. Ƙarya ce CNSP, ƙarya ce. Tuggu ne, makirci, jagaliya ne, ‘yan kacaraye ne, cuwa-cuwa ce suka zo. Gashi nan suna ta sace dukiya ta ƙasanmu. Allah kuma yana ci gaba da tona musu asiri. Don haka muke cewa a ci gaba da gaya ma lillahi wahidul qahhar. Ya san zahirinmu, ya san baɗininmu, ya san anniyar kowa. La ilahi shi anniyar kowa ta bi shi. Mu ta mu ta arziki ce. Don haka jama'a, kuna dai gani inda ku shiga ta komawa. Kuna gani wa inda shiga ta koma, na a ce an kamo jandarmomi wajen Doso, na a ce wane ne, na a ce masa, na a ce sure. Gashi nan fura da kima da suka ce a bari ta isansi. Yanzu tsananin sun yi sata, isansi ya fara wuya. Na ji an ce wasu garuruwa an fara ba mutane izini zan sai da isansu sama hanya. A'a, zan sai da 120 TCC. Sani, wallahi ka shawo da baya. Na rance da Allah Cani, ba ka iya sauya al'amarin Ubangiji. Kuma ka yi ɗan guntu ka ce wai kowa sai ya soka, kowa sai ka gurfanar da shi, kowa sai ka naɗe shi, sai ka hana kowa magana. Wallahi baka isa ba. Na rance da Allah, wata rana sai dai a ba da labarinka. Domin ko babu mutuwa akwai tsufa, rana tana zuwa kana dabara guda kana kallo da ranka, babu abin da ka iya yi. Daga kai sai halinka, sai abin da ka aikata. An sai NSP tarayya ko NCNSP Benghazi ce ma za a ce, ko NCNSP Tripoli ce, tunda cuwa-cuwa ga ta can ma an ce da ku da waɗanda suka yi ciniki, suka yi dillanci ne ko da marshar ne na wanga al'amari na barhaddin da aka saki, an ce can ma ta muske ta barke. Ambasadakin wadda suke ce masa fara, an ce ta saki manda dare lokal cikin Libi, a lalubo mata wani ɗaya daga cikin mashawartan Muhammadu Laminu Mai Sigari, an ce ya amsa ya arce.
Da aka yi dillanci ya amshi kuɗi, waɗanda 'yan safara saura suna jira su zo a rarraba a ba su nasa rabu, sai ce kafa mi na ci ban baki ba. Kuma yanzu ga wani sabon al'amari nan shi ma muna tsinkayen shi. Kai in ba ai anniya wata rana sai an waye gari a tashi da safe a ce ina ɗan takunis, a ce kai ai ya ramta cikin nakare ya arce ya tsere. Dan na rance da Allah waɗanga kaya sun yi ƙarfin Cani, ba iya kai su. Wallahi ba iya kai su. Girman kai da faɗin rai ne ya hana shi ya ce ma 'yan ƙasa ya tuba. Kuma Cani, na rance da Allah, zaluncin da kai ma Bazoum, in bai habba shi ya yahe maka ba, dan ka zalunce shi, ka cuce shi. In ba dan yarda da amana, ina kai ina Bazoum? Na rance da Allah, in ba kai Allah ba ya yahe laihin da wani ya yi mu wani, sai wanda ka zalunta ya yahe maka. Matsawar Bazoum bai yahe maka ba Cani, ba ka nemi kuka daidaita ba saboda girman Nijar, ka zo ku daidaita. Na gaya maka Cani, wallahi tun lokaci bai kure maka ba. Duk wanga taron tarkace masu ce maka sai kayi, wallahi baka komi in dai ba dai ka haukace ba. Baka komi sai dai ka ƙara haukacewa. Wallahi ka girman ka yi anniya da girman amana. Na rance da Allah Cani, duk wanda ya ci amana wanda ya yarda da shi, babu yadda za a yi ya ga daidai Cani. Na rance da Allah, duk maganar banza da wikici suke maka. Lallaɓi Bazoum ya yahe ma, ku daidaita, ka hito ka ce ma 'yan ƙasa ka tuba. Ƙaryar da kai yi musu ƙarya ce. Wallahi ƙara kumyar duniya da ta lahira. In kunne ya jiya, jiki ya tsira.